Lalle lallai ina takaici da na sani yadda muka fahimtar da mutane su waye ku da amfanin ku da alkhairin ku, a ƙarshe kun ƙyale mu, kun bazzatar da mu. Ku sani cewa mun fi ku kusanci da al'umma, mun fi ku kusanci da al'umma, domin mu al'umma suka kalla suka zaɓe ku. Domin
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Kowa ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Yau raina a ɓaci. Saƙo ne nake so in aika zuwa ga zaɓaɓɓun 'yan majalisunmu, wakilanmu na ƙaramar hukumar Dala, Ali Madaki da Lawan Usaini. Mun zaɓe ku ne a matsayin jagororinmu saboda kyautata zato da muka yi muku wajen ƙoƙarin cewa mun san za ku taimaki al'umma, amma mun tura ku kun wofintar da mu, ba ku taimake mu ba, ku taimaki al'ummar mu ba. Al'ummar mu tana cikin yanayin da suke buƙatar taimakon ku, amma kun wofintar da mu, kun ƙyale mu, kun ɗauke mu ba mu san me muke ba, kun ɗauke mu ba mu da amfani, ba mu da rana. Lalle lallai ina takaici da na sani yadda muka fahimtar da mutane su waye ku da amfanin ku da alkhairin ku, a ƙarshe kun ƙyale mu, kun bazzatar da mu. Ku sani cewa mun fi ku kusanci da al'umma, mun fi ku kusanci da al'umma, domin mu al'umma suka kalla suka zaɓe ku. Domin kai Lawan Usaini da kai Ali Madaki, yau ko da hoton ku za a ɗauko a cikin ƙaramar hukumar Dala, mazaɓar Gobura, 'yan mata da yawan al'umma maza da mata ba su san ku ba. Mu ne muka fito muka nuna musu cewa ku ne alim, kai ne Ali Madaki, lawan nan shine Lawan Usaini. Ku yi haƙuri, kamar yadda muka zaɓe ku a baya kuka wafantar da mu, ba ku taimake mu ba, ba ku mana aiki ba, ba ku mana asibiti ba, ba ku mana makaranta ba, ba ku mana titina ba, ba ku mana bohol ba, ba ku kawo mana transformer ba, ku kawo mana wutar lantarki ba. Haka yanzu wannan lokacin muka fahimtar da jama'ar mu cewa su yi haƙuri, wannan lokacin za ku gyara. Muna tunanin cewa jiya yau za ta fi jiya, ashe jiya ta fi yau.
Duk ƙudure-ƙuduren da suke kaiwa majalisa ba ku gani ba ku?
Wani ƙuduri aka kai? Ƙuduri mara amfani, ƙuduri mara amfani. Malam, ka zo ka mana titi a unguwarmu. Malam, ka zo ka kawo mana sola a unguwarmu. Malam, ka zo ka kawo mana wuta a unguwarmu. Ka zo ka gyara mana asibiti.
Ka a ce fa ba ku san ayyukan 'yan majalisu ba, su ba ƙudure-ƙudure suke kaiwa ba.
Wani Wani ƙuduri? Yanzu misali, bari in maka misali. Ni Ali Madaki, ni in bai sani ba, tunda yana tare da jagororinsu ba su san amfanin mu ba, kuma ba sa isan masa da saƙon mu a gare shi, ya sani cewa mu kamar yadda muka ba da rayuwar mu a baya a kansa, muka taimake shi, domin ni nake bin sa bashi da shi da Lawan Usaini. Na taimake shi, na ba da lokaci na, na kashe dukiyata, na tsaya na tare da jama'ata, mun zo mun ba da. Yanzu waɗannan mutanen baraka ji. Yanzu abin da na fahimta, mu yanzu mun gama masa amfani, kuma ba irin mu na fahimci ba irin mu suke buƙata ba. Amfanin mu gare su lokacin buƙatar su in ya zo, su ɗauko mu su aje mu a cikin rana, su shirya mu, mu sha ƙura, mu sha rana, mu ga ƙishirwa, ga yunwa, mu kashe kuɗin mu, kuma su ci zaɓen, mu zo mu yanka, mu hidima, mu sha lemo, mu waye, mu raba al'umma, sannan kuma su tafi majalisar kawai su sha AC, mu su ban ma inuwa a rana. Ba za su taimake mu ba, ba za su taimaki al'umma ta ba.
Yanzu ko dai so kake yi dai a kirawo ku kuma dan zuwa muku wani dunkuli ba ta al'ummar ta ku kai?
Ni ba ni nake buƙatar abun ba, al'umma ta nake ji. Duk abin da ka ji ina faɗa, na zo ne a madadin al'ummar ƙaramar hukumar Dala, mazaɓar Gobura, mazaɓar 'yan mata. Ba a taimake mu ba, ba a taimaki jama'a ta ba.
Su ba jiyo suna yi ba, kai aka jiyo kana korafin.
Eh, ni ne suka wakilta a madadin su, domin ni ne zan iya fitowa in kare mutuncin su, in kare aƙidar su, in kare unguwanmu, domin mu muna Allah wadai, unguwanmu tana Allah wadai da zaɓar Ali Madaki, suna da na sani. Ya sani Ali Madaki da kai Lawan Usaini, wallahi azum lokaci in yayi za mu fito, za mu nuna wa jama'a gazawarku, ba ku da amfani, ba ku da rana, ba ku taimake mu ba, kuma ba ku taimaki jama'a ta ba, kuma ba za mu daina faɗar ƙorafin mu akan ku ba, domin mun yi kaito da Allah wadai.
Ba za ku yi musu uzuri duba da yanzu aka fara ba?
Wani uzuri? Da irin wannan uzurin muka yi wa Buhari ya shekara 8, banda kidnapping da yunwa da fatara da bala'i, babu abin da muka amfana da shi sai yunwa. Irin wannan uzurin shekara 4 muka bashi, babu abin da za mu iya zuwa kai baraka jin tabbatar ma, billahi lazi in ne rantsuwa ba zan kafara ba. Ali Madaki ya kai shekara 8 misali, duk da ba za mu bashi shekara 8 ba, ba zai iya mana aikin 200,000,000 a wanda hannu zai taba, ido zai taba. Ba shi da wannan zuciyar.
A ƙarshe wani sako kake da shi?
Sako na ga waɗannan wakilan namu, a madadina tare da al'ummata, ɗan gwagwarmaya da suke bayana, kamar yanzu ne da zo da wannan rundunar suka biyo ni, waɗanda suke kuka da wannan mutumin, suna kaico muna danna mutane, ya sani cewa wanda yake da in zu kai, ku zo ku biya ni haƙƙina, ku zo ku biya ni wahalar da na muku. Ba ku da zuciya, ba yaran alba ko alin ba shi da zuciyar da zai iya biya na wahalar da namar.
Amma kun ƙi ku taimake mu. Sako na ga waɗannan 'yan majalisun, ku sani cewa ku ji tsoron Allah. Ba mun tura ku majalisa ba ne domin ku taimaki kanku ku taimaki 'ya'yanku. Mun tura ku ne domin ku taimaki al'ummar annabi, al'ummar talakawa. Mun tura ku domin ku yi al'umma aiki. Mun tura ku domin ku taimaki yankin mu da ci gaban yankin mu. A ƙarshe ina kira da mai girma gwamna, al'umma sun bani ƙorafi, sun bani sako. Mun san cewa ana wa al'umma hidima. Akwai titi da ya taso daga Ƙofar Dawanau zuwa wannan titin na bypass da aka ɗauko mana yi mana shi, wanda mai girma Ganduje ya ɗauko ya fara yi mana shi. Akwai kwalba, akwai rami da ya cika mana unguwan nan. Wannan ramin mafaka ce ta barayi da mashaya ƙwaya, kuma hanya ce wadda jama'a suke yawan bi, suke da tafiya, ana far masu, ana kashe su, ana ji masa rauni. Muna kira mai girma gwamna a taimake mu a zuwa ƙara samu da wannan titi. Wannan titin kadai ya isa alfahari a unguwanmu. Sauran ayyuka na 'yan majalisu a banmu da su, ko si ko kasi lokaci zai zo za mu canza su.